Ɗauki cikan nan mu, suka yi naƙudan mu, suka haihe mu, suka yi renon mu, suka ba mu nono, har muka zan mutane. Yanzu ga su mun zan bayan Allah manya cikin al'umma. Ni'ima ce gare ku jama'a, ko ba ni'ima ba? Don haka ku zaɓi daga ba da tarbiyya ga matasa da 'ya'yanku maza da mata. Duk wani karatu da ɗa zai samu ko ɗiya za ta samu, sai ta fara gane na uwarta ko sai ya fara gane na uwa ta. Magana wagga da ka yi ta ga yaro, yaro na fara tirenin hurucin magana daga abin da ya ga bakin uwa ta ne. Duk wani alheri wanda ɗa ko ɗiya za su fara waɗi daga bakunan su, to irin motsin bakunan uwayensu mata, daga nan ne suke koyon magana, su fara gwalangwantu, ana maganganu ba ma'ana, har a ɗora waɗin inna, yaro sai ya fara koyon inna. Shi yasa mai yawan iya Hausa duka kayan su fara magana, ba wanda suka fara waɗi sai wa? Inna, mama. Yanzu da abu ya lalace, sai yara su ta suna cewa anti. Anti ga ba ɗabi'ar mu ta ba, ɗabi'ar musulunci ta ba. Duk harshen mu na Hausa babu anti, amma saboda kauki da karambani daga zuwa kwarka aiki, mun aje ɗabi'un mu, mun ari na wasu. Ku koma ga tarbiyyar mu ta asali, ku riƙa koya ma 'ya'yanku lafuzza masu kyau na harshen mu na Hausa kayan a koya musu lafuzza masu kyau na addini a Larabci. Don haka uwaye mata na da gudunmuwa mai yawa wurin gyaruwar al'umma. Ya Allah, ka ba ku ikon gyara halayenku, ku gyara halayenmu. Kuma wannan ba wai ga jarirai ba, hatta duk dattijan ka da wani riƙe da mukaman ka. Wallahi in mace saliha na matan mai mulki, sai ta taimaka mai mulki ne yayi kyau, sai ta taimaka mai yayi gaskiya, sai ta taimaka mai yayi adalci, ta taimaka mai yayi tausayi. To haka nan gwamnoni, haka nan sauran shugabanni, haka sarakuna, haka alƙalai. Tun matar saliha wadda Allah ya ba mai mulki, to sai ta zama ta mai da shi salihi. Ai da yawa in ana son biyan buƙata ga shugaba, abu ya buwaya ya kisa hannu, sai a ce cikin mata ne wace ya hidi, sai a ce wannan ta tsakiyar, ko kuwa wannan uwar gidan, ko kuwa ta ya karama da ya ɗauko arab shuwa. Sai a ga an zagaya wurin ta, an samu kwamitin mata da masu wa'azi, an iskota, sai a yi mata wa'azi, a nuna mata muhimmanci abu, sai ce ku kafa ku ta yau. Yana shigo yana gigita, ta kwaɓe mai riga, ce sa hannu. Me ya ce sa hannu ne? Ce ba komi, sai sa. Da jaya abin ta aji, ta kawo mai kayan arziki ya lasa shi kenan ma. Sai ka ga mutum 1000 sun rayu da albarkar mace guda. Amma in yana ofis zai ka toto a abunki gani ne da bala'i, ba shi shawara da bala'i, ya saurare ku da bala'i, bale har ya yi muku hannu. Amma mace guda gida ne, ita ce sa hannu, sai ce nasa hajiya. An wuce wuri. Kuna da wannan hikima jama'a ko ba ku da ita? Ko alƙali ya riƙe kayan gado ya kira ba, sai an haɗa shi da amarya ce ko wani gida ne, sai ga ɗaya ce a raba gobe. Gado ta ce, don Allah da kai ka cece mu, ka hitar da mu cikin bala'i. Ce mi hajiya? Ce ka tsare kayan marayu, ana ta bacin ka, ana bala'i. Cin dukiyar maraya mun ji wa wurin wa'azi malamai sun ce haramun ne. Don Allah ka ba su kayan su don Allah. Ce ba Allah ya baki hankuri, yau ana ba su. Ya to ko da ya gani jiki na rawa, ina rijin sara, ina wane, a kawo kayan, ina ma ce kai ai niyya a ce a raba kayan. Ba san dalili ba, hajiya ta umarci shi. Kaga ya bi umarnin wa? Ashe kuna da hikimomi masu ɗimbin yawa. Watsar da ni'imomin da Allah ya ba ku duk shi ya kawo ga haka. To ko mai wa'azi ki dina wa'azi mai kyau, ai da gida gida. Amma ka zo kana wa'azi ga haɗin kahiri ne, kahira ta wuta jahannama sa'ira. To shi ma an ɗan sako mai sa'ira. Allah ya shirye da mu shirye addini. Wallahi tallahi annabi rahama ya faɗa ya ce bai bar wata fitina a bayan ƙasa da an mai illa ga maza ba kamar daga mata. Sannan kusa yana da tsohon wa'azi da ni, wata tsohon addu'a ta yi shekara 10, amma har yanzu ana yawo da ita. Allahumma mata mata ko. Sai kuma ɗan gangaren ce Allahumma naira naira. Sannan kuma na faɗi cewa suwa ke kaza mata, suwa ke kaza mata, ai anan da yawa. Ni faɗi darajojin mata, kuma in bala'i ya zo duk aka bari da yara.
Yanzu nan unguwar, kahin ki ga dattijo yana bara, sai ki ga mace 100 'yar gudun hijira tana, "Don Allah a taimaka mana, mu ne waɗanda an ka koro wuri kaza." Amma ina namiji? Sannan za ka ga wata da goyo kuma ga 'yan ƙanana gabanta, sai dai a mutu tare, amma ba ta bari su. Amma shi uba da ya ɗauki sungumi ya ga ana ta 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 ta, in ya soka da gudu sai ya kama hanya sai Lagos. Amma ya ce sai dai ta yi da kwan yaran, sai dai a mutu tare. Allah ya ƙara muku albarka. Allah ya ƙara ɗaukaka ku. Allah ya shirya mana ku don ku zama dalilin shirya mu. Bayani muka yi don karatu ya shiga cikin bayani, amma ba kowa ka ganewa ba sai waɗanda Allah ya ganar. Da ni da ku da al'ummar musulmi, Allah ya ganar da mu. To shine Allah yake nuna mana muhimmancin tsayawa ga hanya mai kyau. Fa anjaynahu wa ashabas safinati, muka kuɓutar da shi da mutanen da a cikin jirgi. Wa ja'alnaha ayatan lil alamin. Wannan azaba da Allah ya saukar ga al'umma annabi Nuhu, Allah ya sanya ta ta zama aya, wata aya abin lura, abin wa'azuwa ga sauran al'ummomi. Kenan ana gwada mana mu ma al'umma annabi Muhammadu, to kada mu yi wa da mutanen Nuhu sun kai, Allah ya kama su da azabar ruwa. To mu ma in mun kai haka nan, Allah na da azabobi da zai kama mu. Shi ana son kowa ya bi Allah, ya bi manzon Allah, ya bi musulunci, ya bi Qur'ani da sunna. Waja'alnaha ayatan lil alamin. Allah ya ce mun sanya wannan azabtarwa gare su don ta zama abin wa'azi, aya lil alamin, ga dukkan bayin Allah mutane gaba ɗaya. Ai liman ba'dahum minan nas, ga duk waɗanda na zo bayan su daga cikin mutane. In asaw rasulahum, in sun saba ma manzon su, kamar yadda mutanen Nuhu suka saba ma manzon Allah Nuhu, Allah ya kama su da ruwan tufan. To su ma waɗannan mutane Allah zai kama su da azaba. Sannan ku duba irin shekarun da manzon Allah Nuhu ya yi yana wa'azi, shekara 950. Wa asha Nuhu ba'da tufan, manzon Allah Nuhu ya shekara 60 sanatan, shekara 60 bayan Allah ya halakar da al'umma kahirai gaba ɗaya na al'umma. Sai Allah ya sake ba shi rayuwa, ya zauna cikin rayuwa shekara 60. Sannan kayan Allah ya ba shi manzanci da annabci sai da shekara 50. Kenan shi a duniya Allah ya ba shi tsawon rayuwa shekara 1000 da shekara 60. To yanzu ke ɗin nan da a cikin hijabin ki da niqabin ki, yanzu in Allah ya baki shekara 100, me za ki samu? Ke kai lokacin da baki yi makanki, baki ya zube bai iya cin komi, ciki ya mace bai iya ɗaukar komi, sha'awa ta ƙare don yanayin sifa duk ya gushe. Amma shi Allah ya raya shi shekara 1000 da shekara 60, kuma gashi manzon Allah, gashi annabin Allah, kuma yana daga cikin ulul azmi minar rusul, manya manyan zababbin manzanni da suka yi daraja, su biyar daga cikin manzannin Allah da annabawan Allah alaihi salatu wassalam. Shi wannan yana nuna mana falalar Allah da baiwar Allah da yawa take. Allah yana rabawa ne tsakanin halittunsa da bayansa wanda ya ga dama. Don haka in Allah ya ba kishiyanki ilimi, kada girman ka ya ɗebe ki, bi ta ki samu ilimi. In Allah ya ba kishiyarki kuɗi, kada girman ka ya sa miki rigar azaba, bi ta ki samu alheri cikin abin da Allah ya bata. In Allah ya ba kishiyarki ƴaƴa, ke Allah bai baki ba, ki ci gaba da hankuri, ki bi kishiyarki ku amfana da ƴaƴa. To haka sauran ni'imomi, tunda Allah ka rabawa jama'a ko ba shi ai ko ga halitta ba iri guda muke. Akwai wasu daga cikin mu baki irin kamar dunya, sannan cikin wasu na nan jawur kamar kusai, duk da dai bilici ya dan ratsa waɗansu mata. Allah ya aza muka gane sunna da barin bilici. Muna kira ga bayin Allah musulmi, don Allah ku bar bilici. Canza halitta Allah ne, haramun ne musulma ta canza halittarta. Saboda haka duk wanda mutum zai yi don ya ƙara kawo kwalliya, to kada a yi abin da Allah ya hana. Ba kwalliya da shahe-shahe ke jawo daraja ga ɗiya mace ba, imanin ƙwarai da aikin ƙwarai da biyayya ga Allah da biyayya ga manzon Allah daga biyayya ga Qur'ani da sunna da kiyaye haƙoƙin miji wanda Allah ya azama mace.
To in yana samun wanda Allah ya ba da umarni ga matarsa, to sai ya zan bai yarda da ba da asirai ne ga kowa ba sai ga mata. To duk irin su ne in sun yi kirki sun ka zama mata na gari, sai a ce wo ai wance magani gari ta, wance kuka gari ta, wance ai tana tsaye ga kanta, ka ina a gidansu an san su, babu wani sani, ba mai yi saiwa, ba mai ɗaukakawa saiwa. To don haka mu bi Allah sai Allah ya yi muna duk abin da muka so. Allah ya ba mu ikon gane. Bayan wannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya juya da kissa zuwa ga wani manzo daga cikin manzanni, shine Ibrahim alaihi salatu wassalamu, kamar yadda za mu gani a cikin aya mai zuwa. Allah ya ce:
وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Allah madaukakin sarki ya bayyana mana abin da ya gudana a cikin kisan manzon Allah Nuhu alaihi salatu wassalam. Wadallat hadhihi alqissatu alqasira, wannan kissa da an ka ba mu ta annabi Nuhu kissa ce gajera. Ala tahammuli Nuhu takalifud da'awa, irin yadda manzon Allah Nuhu ya ɗauki nauyin wahalar da'awa da wa'azi da karantarwa. Wa sabrihi da kuma hankulinsa ala adha qaumihi, bisa ga cutawar mutanensa. Dole hadhihi mudda, tsawon wannan zamani ya daure ta hankuri, bai yi watsi da azamarsa ba ko da ɗaya rana ba, ila an arahu Allah bi ihlakim, har da Allah ya hutar da shi sharrin sai halakar da su. To shine Allah ya ce wa Ibrahim, kuma ka ambata ma al'umma ka kissa annabi Ibrahim, ya kai annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Iz qala liqaumi, lokacin da manzon Allah Ibrahim ya wada ga mutanensa yana musu wa'azi, ibudullah wattaquhu, ku bauta ma Allah, ku kadaita shi da tauhidi, wattaqu, kuma ku ji tsoron sa, zalikum khairul lakum, wannan shine alkhairi a gare ku, in kuntum ta'lamun, in kun kasance kuna ganewa, kuna fahimta. Ashe da wa'azin manzanni, da wa'azin annabawa, da wa'azin sahabbai, da khalifofi, da magabata bayan Allah da gabace mu ga wannan aiki na da'awa da kiran jama'a zuwa ga Allah. To iyaka masu wa'azi su yi wa'azi, amma wa ka ganarwa? Sai wanda Allah ya gane shi ka gane. Cikin wannan Ibrahim alaihi salatu wassalam ya yi kira ga mutanensa su bauta ma Allah, su kaɗaita Allah da tauhidi, su ji tsoron Allah, su ba ayyukan ɓarna. Amma sai ce da su in kuntum ta'lamun, in kun kasance kun gane abin da ne so muku da shi shine alhaji. Shi yasa hadisin manzo sallallahu alaihi wa sallama ya ce man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din, wanda Allah ke nufin sa da alkhairi ko wani iri na duniya da na lahira, to sai Allah fahimtar da shi addini, ya gane da shi addini. Don haka mu yi ta addu'a ya ku bayan Allah, Ubangiji ya ƙara mu ganar da mu addini. Sannan ba a gane addini sai da ilimi. Duk duniyar ga gaba ɗayanta babu wani abu da Allah ya ce ma annabi ya roƙa a ƙara mai sai ne sai ilimi. Wa qul rabbi zidni ilma. Allah ya ce ma annabi rahama, ka faɗa ka ce ya Ubangiji Allah ta'ala ka ƙara mini ilimi. Amma manzo bai roƙi dukiya ba, bai roƙi mulki ba, bai roƙi muƙami ba, bai roƙi matsayi ba, domin matsayin da Allah ya bashi yana sama ga kowane matsayi. Gashi manzon Allah, gashi annabin Allah, duk manzannin Allah da annabawan Allah shi ababban su gaba ɗayan su. Amma sai Allah ya ce wa qul rabbi zidni ilma, ka ce Allah ka ƙara mini ilimi. Shi wannan yana nuna mana jama'ar musulmi mu tashi tsaye ga neman ilimi, domin da ilimi ne ake gane addini, da ilimi ne ake gane girman Allah, a bashi haƙoƙinsa, a girmama shi, da tauhidi da ikhlasi da imani da takawa. Da ilimi na ƙwarai ake gane daraja da manzilan manzon Allah, a yi masa da'a, a bi sunnarsa, a yi aiki da ita. Da ilimi na ƙwarai ake gane haƙoƙin uwaye, a basu, a yi musu biyayya, a kyautata musu. Da ilimin addini mai kyau ne matan aure za su iya sani haƙoƙin mazajensu, su kiyaye haƙoƙin mazan aure ya yi kyau. Amma ku duba yadda auren mu ka yawan mutuwa, kamar mabusa ga yaron da an ka yayi tos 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 ba ba kullun. Wallahi haka auren Hausa ta mutuwa.
Yanzu nan da nika tafsirin ga kwatte kotu yana isko rikicin mutuwa aure. To duk rashin ilimi ne. Mata ba ilimin addini, maza ba ilimin addini, ya kabra ta kabra su kabri juna a rabu ciyaci. Amma in ga ilimin addini, in kaddara ta Allah ta kawo albu, sai a yi rabuwa mai kyau. Kullum cikin rai ke rabu da shi, amma kina tunani ne saboda wasu alkhairai nashi. Shi ma kullum yana tunanin ki saboda wasu alkhairai naki. Saboda kin fahimci addini, ya fahimci addini. Ya san haƙoƙin ki, ke san haƙoƙin shi. Akwai inda ya unwane ki, akwai inda ki amfane shi. Sannan Allah ya bar wani iri tsakanin ku, ‘ya'ya guda biyu, uku har zuwa bakwai. Ke yanzu in ban da hauka, mace da haihuwa 11 da hijabin ta kotu ya tana ƙarar dattijo ya sake ta. Biya 11. Ko wani in Allah ya bashi mulki yana ya riƙe jihar. Kuma duka su raye. Amma saboda rashin gode Allah, saboda jahilci da bakin buri da shegen kwaɗayi. Ta yi ta yi a rabu da ita, ce a shi kan bai rabuwa da ita, don ya san amana ɗaya an sa ga uwayenta. Ta ce to ita ko duk bala'in da za ta yi sai ta bi sai an sake ta. Ta ta yi kotu ta yi ƙara ta yi. Kuma da za ta ƙara sai ta tabba gari ga wannan ta ta wani gari don ɗaya cin mutunci. Kamar wasa sai ga sammaci. Ni wance ina ƙara mijina wa ne ya sake ni, na gaji. Sai ɗauka sammaci ya tara iya gaba ɗaya nata. Ya ce kowa ya karanta. Su kai ta kuka. Ya ce to ku yi haƙuri. Tun da ta kai ni kotu, in ni ta yi kotu kan ban dawowa da aurenta. Ya ce kotu. An ka karanta, ya ce ma alƙali a tambaya ni an ka yi mata wanda ya saba. Ta ce a babu komi, amma dai ta gaji zama da shi. Ya ce ma mai shari'a a yi mata wanda ta kaso. An ka cika takarda an ka bata. In ba Bahaushe ya mara addini ba, don Allah wace ta da ka zazzagi ɗiya 11 kuma ta biɗi miji ya sake ta? To duk suna nan zawaru, siniya zawaru, akwai mai ɗa 10, akwai mai ɗa 7, akwai mai 5. Yanzu bala'in da muka fuskanta wanda ni yi research a kansa ni gani. Mutuwa aure yara ƙanana ya yi yawa. Wai ɗiba ko da aka buki an ɗaura aure da kai uba da uwa kun ci bane wurin sayan kaya an kai. Kayan ku a hama 'yan watannin nan uku son ango da amarya ya jin daɗin nan da aka yi ya riga ciki ya shiga. Wata 3 zuwa 5 sai ya sako ta. Ko da kuka ɗau kayan ku sai ku ga yarinya ta kumburi, sai ka ci abin alheri ya shiga. Sai ku dawo ku ci da ɗiyar ku ci da ɗan wani. Ko uwaye ku ne zuwan ta asibiti, zuwan ta awo, inda duk ta murɗa a ce ma uba ta wata matsala ya zaburo ya kai asibiti ya ta wahala. Ana nan sai a ce na gudu ya kwasa sai asibiti. Sai ya za a yi shi zai biya kuɗi. Ana haya haya sai ta hayo, da ta hayo duk da gidansu za a kawo magani, da gidansu za a kawo masu jinya. Shi wancan mijin yaron shi babu ruwa ne da ita, ba ruwa ne da. Don girman Allah jama'a, ana samu ko ba samu? Wanga ci gaba ne gare mu wajen suna aure. Shi yasa ni yanzu ba ni ganin da duk wanda an ka zo da daddiya ta yayi tsaye sai ya gano uban wanda ka da daddiya ta, kuma sai ya gano uwa ta. Mi a kirkin su, yaya sana'ar su, mi a aiki ne, ya mutunci ne, ya fahimta ta ga addini, ya nasaba ta. Wannan shi ya kamata a kiyaye. Ba wai kawai yaro yau ƙarya ya aro jibba ya to yana shawaki ga yarinya da sabbin kuɗi an ranto mai banki ya zo ya muku dora ya ɓaci a ce ai sai shi. Sai irin wanga bala'i ya faru ana faɗi ke wanci ke ki kai magawa da a'a babanta ne. Sai a dawo kuna zargin juna bayan abu ya lalace. Musiba ta farko dai ya mai shi ta zabara. Na biyu kuma mai shayarwa. Na uku aƙalla kayan ta koma mace sai an shekara 2 ta yayi. Sannan ta yato tana kwalliya da gyara jiki, sannan wani in ya gani bai sani ba a ce ai makaranta ta yi ba ta taɓa aure ba. Shi ma wannan wata yaudara ta zo ya ga siniya zawara shekara 9 da rabuwa da aure, amma tana tana kyalkyali har da takalmi ta kasa don su kara mata tsayi. Inda wani ba mahaukaci ya to zai ce ai yarinya ta amma ma'aikaciya ta zai ɗauka. Sai an yi watanni sai ya ga yaro sangam sai a ce ai ɗanta ne na biyu.
Allah ka raba mu da yaudara. Saboda haka don Allah jama'a ku tashi tsaye mu gyara halayen mu da al'ummar mu. Kashin auren gaba da umfani. Allah ya ba mu ikon bari, kuma Allah ya ba mu ikon samar da mazajen kware ga mata, matan kware ga maza. To shine ana gaya mana cewa da ilimi aka gane addini, da ilimi aka gyaruwa. Shi yasa manzon Allah ya ce a duniya, ita wannan duniya mal'unatu, la'ananna ce, sai waɗansu abubuwa da Allah ya annabi ya faɗa, daga ciki akwai zikirun lahi. To ba a iya gane zikirun lahi sai da ilimi mai kyau. Sannan wani wuri manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce duniya, a duniya mata'un wa khairu mata'iha almar'atu salihah. Duk duniya ga gaba ɗaya wani ɗan jin daɗi ne an ka ware kowa ya lasa, in ya wuce shi ke ya mutu. Yayyen jin daɗi da adda kima da daraja ga bayin Allah a duniya, almar'atu salihah, mace ta gari, mace ta kirki, mace saliha. Mu yi ƙoƙari mu auna mu ga yaya ma'aiki yayi bayanin mata salihai. To inda duk matan musulmi gaba ɗayan ku kowace salihata, ai da shi kenan mun huta. Daga yanzu an fara zama da yan aljanna kayan aka a shiga aljanna. Don salihan mata zuwa aljanna, ba miyagun mata aljanna. Lam yadmishunna insun qablahum wala jan. Allah ce matan da Allah ya aje ma mazaje da sauran mummunai aljanna, da dai wani dan adam ko wani mutum bai taɓa taɓa su ba, bare aljanna. Allah ya tsare su, ya kiyaye su don ɗaya ni'ima ga 'yan aljanna. Allah ka ba da iko matanmu gaba ɗaya musulmi su zama salihan mata. Mu kuma mazaje Allah ya ba mu ikon kiyaye haƙoƙinku da barin zalunci da cin amana tsakaninmu. Amma ko an yi bayani ba kowa ka fahimta ya gane ba, sai waɗanda Allah ya wadata da ganewa a cikin musulunci. Allahumma ja'alna min. Daga nan sai Ubangiji ta'ala ya ci gaba yana cewa:
إنما تعبدون من دون الله أوثانا وتخلقون إفكا إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da ba mu bayanin abin da ya gudana tsakanin manzon Allah Ibrahimu da mutanensa. Inna ma ta'buduna min dunillahi, lalle ne kuna bauta ma abin da ba Allah ba, kama ga gumaka da itatuwa da duwatsu da aljannu, rana, wata da abin da ya kama da su. Awfanan, gumaka waɗanda kun ka ƙaƙa da kanku, wa takhaluquna ifkan, kuna ƙagawa abin da yake na ƙarya ne tsintsa, kuna haɗa su da Ubangiji ta'ala abin bauta na gaskiya. Innal ladina ta'buduna min dunillahi, lalle ne waɗanda kuke bauta ma waɗanda ba Allah ba, la yamlikuna lakum rizqan, ba su da iko ko mallaka wani abinci ko wani arziki naku, domin Allah shine mai yawan azurtawa, domin Allah shine mai ciyarwa. Inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Lalle Allah shine mai azurtawa, mai ciyarwa, mai ni'imtawa. Zul quwwati, kuma Allah mai ƙarfi ne. Almatin, ƙaryin Allah mai tsanani ne, ba wanda ya sa adadin ƙaryin Allah. Ashe mutane su sa gumaka gaba suna da arziki gare su, wannan shirka ce, kuma wannan ƙarya ce, kuma abu ne wanda bai yiwa. Shine Allah ta'ala ya ce innal ladina ta'buduna min dunillahi, lalle ne waɗanda kuke ta bauta ma da ba Allah ba, wato na waɗansu ababe da wani Allah, la yamlikuna lakum rizqan, ba su da ikon mallaka wani arziki gare ku. La yaqdiruna an yarzuqukum, ba su da iko da za su iya azurta ku ko su ciyar da ku, domin ba su da wannan dama, Allah bai ba su ba. Fabtagu inda Allahi rizqa, Ku nemi kowane irin arziki a wurin Allah. Allah shi adda arziki, Allah shi adda ni'ima, Allah shi adda wadata, yana bayarwa ga wanda ya so daga cikin bayansa. Allah ka azurta muka wadata. Shi wannan yana nuna muna ba mai ciyarwa, ba mai wadatawa, ba mai azurtawa jama'a saiwa sai Allah wahdahu la sharika lahu, shi kadai ne ke azurtawa. Allah ka azurta mu. Wa abudullah wa abuduhu, kuma ku bauta mishi, washkuru lahu, kuma ku gode masa. Ilaihi turja'un, zuwa gare shi ake mayar da ku bayan ajulan ku sun zo, rayuwa ta kare, kun mutu. To komai ta daɗe bayan zaman kabari da barzahu, ga Allah za a koma. Ranar tayarwa za a tsayu gaban Allah don hisabi, a ba kowa sakamako. Allah ka wadata mu da arzikin cikawa da imani. Daga nan sai Ubangiji ta Allah ce:
وإن تكذبوك فقد كذب أمم من قبلكم وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ce: wa in tukazzibu, idan za ku ƙaryata wannan manzo da Allah ya aiko muku, manzon Allah Ibrahim, ya ce in za ku ƙaryata ni, to ƙaryatawa ku ba za ta cutar da ni ba. Faqad kazzaba umamun min qablikum, da yawa waɗansu al'ummomi gabanin ku, kafin ku, sun ƙaryata manzanni da Allah ya aika musu. Kamar misalin mutanen Nuhu, sun ƙaryata shi, Allah ya kama su da ruwan tufa. Kamar Adawa da Samudawa, kazzabu rusulahum, sun ƙaryata manzanninsu, sanadin haka nan Allah ya kama su da azabobi, ya halakar da su. Wa ma 'ala rasuli illa al-balagul mubin, ba wani abu da yake kan manzo sai yi da saƙo kuma bayyane a hili. In yayi haka yayi nashi, sauran al'amura sun tabbata a wurin Allah ta'ala. Don haka cikin waɗanga ƙisoshi na waɗanga manzanni, manzon Allah Nuhu da manzon Allah Ibrahimu da an karantar da mu, to ana son mu ɗauki darussa abin lura ciki, mu yi imani da Allah, mu yi imani da abubuwan imani a cikin musulunci, mu gasganta manzon Allah, mu gasganta sunnar sa, mu riƙe ta, mu yi aiki da ita, mu zama musulmi na gari. Kada mu yi ayyukan da waɗanga bayi sun kai Allah ya kama su, kada ya kama mu da azaba. Amma duk wanda an ka karantar da al'umma, ba kowa ka ganewa ba sai waɗanda Allah ya ganar. Allah ya ganar da mu. Ana nuna mini lokacin da ya kamata mu dakata ya gabato. Abinda mun ka faɗa daidai bisa ga muwafaka, Allah ya ba mu lada. Kurakuran da muka yi, Allah shi yayi mu ya gafarta muna. Akwai wani bawan Allah jiya da ya taho ne ya gyara mana lasifika nan, ya ce jiya Allah ya amshi rayuwar ɗan uwarsa a garin Maru, yana roƙon addu'a gare ta. Don haka muna yi mata addu'a, Allah ya ji kanta da rama da sauran marigaya. Kazalika akwai wani ɗan sanda da 'yan bindiga suka yi garkuwa da shi, da shi dai Allah ya kaddari su ne sanadin mutuwarsa, shi ma muna addu'a Allah ya ji kansa da rahama. Kazalika muna addu'a ga dukkan marigaya musulmi da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu, Allah ya kai rahama gare su. Yan uwanmu musulmi da ba su da lahiya asibitoci, gidaje, birane da ƙauyuka, maza da mata, Allah ya ba su lahiya, Allah ya warkar da su, Allah ya karɓi azumin, Allah ya karɓi ibadodin, Allah ya sassauta mana wannan zahi, Allah ya sauko mana da ruwan sama, Allah ya yaye mana tsadar rayuwa, Allah ya yaye mana fitina kashe-kashe, Allah ya yaye mana fitina garkuwa da jama'a. Wannan bala'i da yawan mutuwa aure cikin al'ummar mu, Allah ya kawo sauƙinsa. Allah ya daidaita ma'aurata, ya ba su ikon hankuri da juna. Allah ya ba mazaje ikon ɗaukar nauyin matansu wadda shari'a ta ce. Allah ya ba mata dama su kiyaye haƙoƙin mazajensu wadda shari'a ta ce. Allah ka yadda shi ɗan tsakaninmu. Allah ka tsare mu daga sharrin annamimai da miyagu muna kai masu shiga suna raba auren raki suna mamace. Allah kai muna maganin su. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Akwai tambaya? To, bismillah.
Wata mata ce ta aiko da ₦300, tana neman taimakon addu'a. Ta ce, "Assalamu alaikum, Allah gafarta malam, dan Allah ina neman addu'a, ban da lafiya malam, Dan Allah a taya ni da addu'a, ko azumi ba na iya yi saboda rashin lafiya.
Kun ji bayanin yan uwa daga cikin yan uwanmu mata musulmi waɗanda yake ga azumi ya zo amma ba lahiya. Yanzu in kun dibi lafazin magana, akwai ban tausayi ko babu? To da Allah kowace ku a sa ta cikin addu'a, Allah ya warkar da ita, Allah ya ba ta lahiya, Allah ya ɗauke mata wahala, da sauran masu jinya musulmi duk Allah ya ba su lahiya, Allah ya warkar da su gaba ɗaya. To anan muka zo ƙarshen wannan tafsiri na yau da karɓa tambayoyi. Allah ya sa waɗannan ayyuka su zan dalilin shigan mu aljanna. Allah ka san bukatocin mu gaba ɗayan mu duka, Allah ka biya muna. Allah ka yi mana jinƙai, Allah ka yi mana rahama. Allah ka taimaki musulunci da musulmi. Allah ka taimaki musulunci da musulmi. Allah ka taimaki musulunci da musulmi. Allah ka wargaza kafirci da kafirai. Allah ka wargaza kafirci da kafirai. Allah ka wargaza kafirci da kafirai. Allah ka ruguza minahici da munafukai. Allah ka ruguza minahici da munafukai. Allah ka ruguza munafuci da munafukai. Allah ka taimake mu, ka wadata mu da samun aljanna ka cikin sauƙi. Allah ka datar da mu lailatul qadari. Allah ka sa mu cikin yantattun bayinka. Allah ka sa muna cikin masu samun ladaddakin wannan ibada ta azumi. Bisirril Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.